Hina tusbihun. Fa subhanallah. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ma'ana Allah ya tsarkaka ga abin da bai kamace shi ba. Allah ya tsarkaka da abin da bai kamace shi ba na sufofi na tawaya. Kuma Allah ya tsarkaka da a haɗa shi da wani. Allah shi ba a haɗa shi da wani, ya tsarkaka. Hina tumsuna, a lokacin maraice, lokacin shigar maraice, wa hina tusbihuna, da lokacin wayewar gari. Malamai suke cewa fa subhanallah, an fara da gundarin magana wanda ake kiranta masdari, amma zance aka yi ake nufin umarni da shi. An aka fa subhanallah kamar labari ake baka. To abin da ake nufi mana ku tsarkake Allah a lokacin yammaci, a lokacin maraice, a lokacin yammaci, wa hina tusbihuna, da lokacin wayewa gari. Duk wannan lokuta ana nema ku tsarkake Ubangiji. Walahu alhamdu fis samawati, dukkan yabo lahu nasa na Allah ya tabbata gare shi. Fis samawati, yabo da godiya sun tabbata gare shi a sammai, wal ardi, haka nan yabo da gaskiya nasa ne wanda suke sun tabbata a ƙasa. Wa ashiyan, haka nan ku tsarkake Ubangiji ashiyan a lokacin maraice, a lokacin yammaci, wa hina tuzhirun, da kuma lokacin garjin rana. Wannan kamar da Abdullahi bin Abbas ke faɗa da aka tambaye shi, wannan tana cikin ayoyin da suka yi bayani salloli guda biyar a dunkule. Domin tsarkake Ubangiji a lokacin maraice ana nufin wato sallar, ana nufin sallar magariba da sallar isha. Wa hina tusbihun, lokacin wayewar gari, lokacin hudowa alfijir, ana nufin sallar asuba. Walahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan. Ashiyan wato ana nufin wato lokacin maraice, lokacin yammaci, ana nufin wato sallar la'asar. Wa hina tuzhirun, lokacin garjin rana, ana nufin sallar azhar. Wato umarni ne kuma an kirawo an ce ku tsarkake Ubangiji. To ma'anar ku tsarkake Ubangiji kamar an ce ku yi sallah ne, domin shi tasbihi wata ibada ce da ake ta a cikin sallah. Dama Allah, dama muka duba cikin Alkur'ani za mu samu cewa Allah yana kiran sallah da wasu ayyuka nata. Allah ya kirawo sallah da karatu, wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Ma'ana inna qira'at al-fajr, karatun asuba, ma'ana sallar asuba kenan. An kirawo sallar asuba da karatu domin karatu yanki ne na yin sallah. Wasjudu warka'u ma'ar raki'in. An kirawo sallah da ruku'u domin ruku'u wani yanki ne na sallah. An kirawo sallah da sunan sujud, sujjada, domin sujjada wani yanki ne na sallah. To haka nan ma an kirawo sallah tasbihi domin tasbihi wani yanki ne da ake yin sa a cikin sallah. Wa hina tuzhiru, Allah shi yukhrijul hayya min al-mayyit. Ubangiji yana fitar da rayayye daga matacce. Wa yukhrijul mayyita, yana kuma fitar da matacce min al-hayyi, daga rayayye. Wannan Allah ne yake nuna ikonsa, kamar yadda ayar da ta gabata Allah ya yi bayanin.
Yiwuwar tashin bayi bayan sun mutu. Daga cikin iko na Ubangiji, Allah da ikonsa yana yin abu wanda ya saba wa ɗabi'a, domin a san cewa shi yake yi, ba ɗabi'a ce take yi ba.
Allahu Akbar.
Ita ɗabi'a, mai rai ya ba da mai rai, mara rai a samu mara rai, wanda shi ne asali. To amma Allah da ikonsa, a cikin mai rai sai ya fidda mara rai, a cikin mara rai sai ya fidda mai rai. Wanda ana ba da misalai a nan, misalan da kuma wannan fitar da mai rai da mara rai, wannan akwai misali wato hissi, akwai misali ma'anawi. Misali hissi wanda za ka iya gani ko ka taba ka ji, to shi ne misali kwai, kwan kaza matacce ne, Allah zai fitar da ɗan tsako a ciki mai rai. Maniyi matacce ne, Allah zai fitar da rayayye jariri a cikin maniyi. Lokacin da ya shiga cikin mahaifa, Allah da ikonsa wannan maniyin matacce ne, amma Allah sai ya fidda mai rai a cikin wannan maniyi. To haka nan ma akasi, cewa mutum mai rai ne sai fitar da maniyi matacce. Kaza mai rai ce, ko kuma a ce wani tsuntsaye masu rai ne sai su da kwai kuma wanda yake mara rai. To duk wannan misali ne wanda yake hissi. Akwai wani misali kuma da shi ma yana shiga cikin aya, shine Allah yana fitar da mutumin kirki daga mutumin da ba na kirki ba. Allah kuma yana fitar da mutumin banza daga mutumin kirki, ya fitar da mutumin kirki daga mutumin banza. Wannan mutumin kirki ne, amma sai ya fitar da mutum mara kirki. Kaga mutumin kirki a nan, kamar mu ce musulmi, musulmi rayayye ne, Allah sai ya fitar da kafiri ƙarƙashinsa. Ko kuma ka ga mutum wato mutacce ne, kafiri ne, amma da sai fitar da musulmi da ƙarƙashinsa. Ko kuma mutumin kirki ya haifi ba na kirki ba, wanda ba na kirki ba ya haifi wanda yake na kirki. Duk wannan misali ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa kawo wannan misali lokacin da Ummu Kulthum bintu Uqbatu ibn Abi Mu'ayth da ta yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ita ce mace ta farko da ta yi hijira bayan an yi sulhun Hudaybiya, wanda an san daga cikin yarjejeniya da aka yi a sulhun Hudaybiya cewa duk mutumin da ya taso daga Makka ya taro gurin manzon Allah, manzon Allah ba zai karɓe shi ba. Amma duk mutumin da ya taso daga Madina ya je Makka, to su Qurayshawa za su karɓe shi. Kaga ai ba daidai ba ko? Amma a irin wannan manzon Allah ya yarda, kuma hakan ya zama alheri. To bayan an yi wannan yarjejeniya, sai ita wannan Ummu Kulsum bintu Uqba sai ta yi hijira. Gashi babanta babban kafiri ne, yana cikin manya-manyan kafiran Makka, shine Uqba ibn Abi Mu'ayth, an san shi, yana cikin manya-manyan kafiran Makka. To amma shi gashi ƴarsa Ummu Kulsum bintu Uqba zama mumina, ta yi imani da manzon Allah, ta baro Makka ta taho Madina. Bayan ta taho Madina, shine ƴan uwanta guda biyu, ƴan uwanta suka zo gurin manzon Allah, suka zo za su karɓe ta a matsayin wannan sharadi da aka yi. Ya ce, "Ya Rasulallah," ta ce, "ni mace ce, mata suna da rauni, ina tsoron kada a fitine ni a cikin addini na, ai mun fitina da ba zan iya haƙuri a cikin addini na ba." Sai annabi sai karanta wannan aya, Allah ya ce, "Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy." Sai ka sanar sai karanta wannan aya. Ma'ana kaga sunan makiya musulunci ne mazajen, amma sai ga wata mace Allah ya fita ita. To shine kuma sai Allah ya saukar da abin nan ayar imtihan, "Idza ja'akum mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna, Allahu a'lamu bi imanihinna, fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar." Allah ya saukar cewa wannan sharadi banda mata.
Mace in ta hijira ba za a mai da ita ba. Kuma kamar yadda mun taɓa yin tarihin ana wannan mai da mutum in yi hijira ɗin kuma ya zama alheri ne ga manzon Allah. Ya zama alheri ne ga manzon Allah. Domin duk namijin da ya hijira, ina son waye fara hijira kuwa wanda annabi bai karɓe shi ba? Abu Jandala. Kaga da ya zo annabi ya ce a'a, dan cika sharadi, bai karɓe shi ba. Yana zuwa sai ya je samu wani, sai ce shi ma bai koma Maka ba. Sai je samu wani daji kawai sai ya bukkarsa. Ya ce kuma ya ga wani Baƙuraishi da zai zo ya wuce ya je ya abun nan. Tunda an hana shi a gari. Saboda haka Abul Basir ko shi ma ya zo, annabi shi bai zai karɓe shi ba. Shi ma ce a shi kenan, ai akwai wani, sai shi ma sai ya je. Sai suka haɗe wani gari, suka ce sa ga wanda zai zo ya wuce a cikin mushrikan Makka. Da kansu mushrikan suka ce, ya Rasulullah, da Allah a gyara wannan sharaɗin, a karɓe su. Wala lamarin Allah gani. Ai inda aka ce da kai abu wahayi ne, ko ka sallama wahayi. Aikin manzon Allah wahayi ne. Da manzon Allah yayi wannan, amma sahabbai su gane ba. Suka ce ya Rasulullah, wannan ina adalci a wannan? Annabi ce ya karɓa. Ya karɓa. Ko ka ga shi wahayi sallama masa ake yi. A cikinsu babu wanda ya san wannan alherin zai zama. Kuma da aka yi wannan, tattalin arzikin mutanen Makka sai ya karye. A sannan babu fatauci. Musulmai ba su taɓa su ba, mutanen Madina akan yarjejeniya. Amma waɗannan da aka hada su gida, ba Maka ba Madina, su zama matsala gare su. Suka sa musu takunkumin tattalin arziki, ba kasuwanci. A gare to kaga wahayi, saboda Allah shi san ƙarshen lamari. To shine a misali ne akan yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy wa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha. Sannan daga cikin iko na Ubangiji yana raya ƙasa bayan mutuwarta. Bayan ta ƙeƙeshe, shine mutuwar ƙasa, babu ciyayi, Allah kuma sai ya raya ta bayan ya saukar da ruwa. Allah ce wa kadhalika, kamar haka ne, kamar yadda Allah yake fitar da tsirrai a cikin ƙasa bayan da sun mutu, ya dawo da su, tukhrajuna, haka nan kuma za a fidda ku daga cikin kaburrukan. Kamar yadda kuke ganin wannan ɗin nan, to haka nan za a fitar da ku. To sai Allah a wannan ayoyi da muka karanta, sai wannan ayoyi kuma Allah sai ya faɗi wasu wato ayoyin guda biyar ko shida ko da Allah yake faɗar ikonsa, ma'ana ayoyi da zaka san Allah. Allah ya ce wa min ayati, yana daga cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da girman Allah, suke tabbatar da cikakken iko na Allah. An khalaqakum min turabin, da Allah ya halicce ku daga turbaya, wanda asalin halittar ku daga turbaya Allah ya halicce ku, shine halittar Annabi Adamu alaihi salam. Kamar da ya zo annabi da mana cikin wani hadisi ko, khuliqal mala'ikatu min nur wa khuliqal janna min marijin min nar wa khuliqa Adamu mimma wusifa lahu. An halicci mala'iku daga haske, an halicci shedanu daga harshen wuta, an halicci Adamu daga abin da Allah ya yi muku bayani, shine daga turbaya. To Allah shi daga cikin ayoyi da za ku sallama Ubangiji shine ya halicci asalinku daga turbaya. Summa, sannan, ma'ana bayan me? Bayan waccan halittar, summa idza antum, sannan sai ga ku bashar, kun kasance mutane, tantashiruna, wanda yake kun watsu a doron ƙasa. Daga wannan ran guda ɗaya, amma suka tantashiruna, kun yaɗu, wanda babu wanda ya san adadin halittar Allah. A inda ba ka tsammanin za ka samu mutum a duniya, sai ka samu mutum a cikin tsakiyar daji, ko sai ga mutum. Tantashiruna, sai ga kun yaɗu a doron ƙasa. Yanzu ko wannan ma kawai ka duba ɗan adam yadda ya yaɗu a doron ƙasa, za ka yi mamaki. A ce wannan daga halitta mutum ɗaya ne cak, kuma mutum ɗayan nan Yana daga cikin ayoyin za ku san wanda ya wannan aiki shine Allah ta'ala. Wa min ayatihi, ina daga cikin ayoyin Ubangiji wanda suke tabbatar da cikin ikonsa da girmansa, wanda kuma za a gani a tabbatar yana nan. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, da ya halicce ku, an khalaqa lakum, da ya halitta gare ku, ya halicci mata gare ku. Khalaqa lakum, ya halitta gare ku, azwajan, matanku, min anfusikum, daga kawunan. Ma'ana daga cikin ikonsa da baiwa da ya muku, da zai yi muku, da zai yi ɗan adam. Wacce yaɗuwa da ɗan adam ya yi a doron ƙasa, ya yi ne tsakanin namiji da mace. To da ya tashi kuma zai halicci namijin da mace, duk sai ya yi min anfusikum, daga kawunan. Ma'ana mace tana jinsin mutum ce, mutum jinsin mace ne. Ma'ana ya yi muku daga jinsi ɗaya, jinsi ɗaya ya yi ku. Yadda ake samun namiji haka ake samun mace. Ya yi ku da ma'ana wannan kuma baiwa ce, domin Allah bai yi saɓanin jinsin ba, a ce shi mijin daga mutum, matar kuma aljana, kaka ai ba magana ke. Ko a ce shi namijin aljani, matar kuma mutum, ko a ce shi namijin mutum, matar kuma dabba, ko dabba, duk ba haka ba. Ko kuma yadda halittar wannan ta kasance mutum namiji, ba haka halittar ya mace take ba. Ita ga inda ake halittar ta daban, ko da hayaki ko da wuta, ko kamar yadda aka yi bayani a azumi. To Allah shi a'a, sai ya sa ku wato daga cikin jinsin wannan na cikin ayoyin Ubangiji. Kuma Allah da ya faɗi haka sai ce litaskunu ilaiha. Abin da yasa yi haka, don ku samu nutsuwa zuwa gare su, ku samu nutsuwa zuwa gare su. Amma da an samu sabanin jinsi, ai ba za a samu nutsuwa ba, ba za a samu nutsuwa ba. Ka ɗauko misali ma kawai, ka ce ka haɗa da mutum da dabba. A ce mutum in yana so ya samu ɗa sai dai da saniya, kaga ai ina iska ne a nan. Ko kuma a ce mutum sai dai ya auri aljana, ka ɓata masa rai, ta kwaɗa maka mari. A gane ba? To amma Allah sai ya jinsi iri ɗaya, litaskunu shine ma'ana litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa. Jinsi na ne, wato yanda nake haka yake, jinsi ɗaya ne. To sai a samu nutsuwa. Amma da an samu bambanci, ba za a samu nutsuwa ba. Misali a ce ko da a wajen abinci, a ce kai kana cin kaza, ita tana cin harawa, kai kana cin kuma abin nan shinkafa, ko ita tana cin kaza, kai kana cin kaza. Abincin, yanayin abincin ka daban, yanayin abincin daban. Duk wanda ba za a samu nutsuwa ba. Amma abin da namiji yake ci, shi take ci. To duk wani Allah shi din ɗan a samu nutsuwa ne, zaman ya dace. Allah shi sa Allah ya ga dama ya haka. Nan bayan nuna aya ta Ubangiji, akwai kuma nuna baiwa da Allah yi wa ɗan adam. Domin da Allah ya saba din, babu yadda za ka yi. Da Allah ya saba din, babu yadda za ka yi. Ya ce ga yadda ya saba, ga yadda ya tsara. Kamar yadda muke bayani ko, da Allah ya tsara rayuwar gizo-gizo, ai aka yake rayuwa. Shi bai iya gida ba, mata ce ta iya yin gida. Kuma in ta gidan kuma sai ya je, kuma gidan da babu abin da zai masa, ita kanta babu abin da gidan zai mata, amma sai ya je gurinta. Kuma ƙarshe kuma idan ƙarshe kuma sai ta kashe shi, kuma sai ya je. Haka Allah ya tsara rayuwar tasu. Allah ce in waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma Allah ya sanya wato soyayya da jin kai bainakum, tsakanin soyayya da jin kai tsakanin. Shi ne za a ga mutum yana son ya mace, ya mace tana son ɗa namiji.
Shi kansa wannan sanya soyayya da rahama Allah ne ya sa. Da Allah ya ga dama, yadda ba a shiri da ɓera da kyanwa, ba a shiri, to Allah sai, to amma ina, Allah sai sanya mawaddatan wa rahama. Dan Allah shi zan yi haka, ya sanya akwai soyayya tsakani wa rahama. Ya ce Allah shi inna fi zalika, hakika haka ne ko? Hakika a cikin abun ambato ɗin nan da aka yi da ayati, wallahi akwai ayoyi, akwai dalilai da komi da suke nuna girman Ubangiji da baiwa da Allah ya bayi da komin ya tafakkaruna, ga mutane masu yin tunani.